Jama'a, Assalamu alaikum. Labaran fasaha daga Tech Hausa. Kamfanin Facebook ya kaddamar da sabon tsari da zai baiwa masu amfani da manhajar Messenger damar tattaunawa kai tsaye ta hanyar bidiyo. Sabon tsarin da suka sami shi suna Messenger Room, mutum 50 za su iya amfani da shi a lokaci guda. Ba dole sai mai account na Facebook ba, za ka iya gayyatan abokinka da baya Facebook ta hanyar adireshin room da ka buɗe. Su ma kamfanin Google sun ba da sanarwar cewa daga yanzu za a iya amfani da manhajarsu na Google Meet kyauta don tattaunawa ta hanyar bidiyo. Haka su ma manhajar WhatsApp, a yanzu za ku iya yin kira ta bidiyo, wato WhatsApp video group call, da mutum takwas kai tsaye, wanda a baya mutum huɗu kawai ke iya yi. Masu fashin baki na ganin yadda mutane suke amfani da manhajar Zoom a yanzu sosai shine yasa sauran manyan kamfanonin fasaha na duniya suka samar da sabbin tsari su ma a ɓangaren na bidiyo. Kamfanin Tesla mai kera motoci masu aiki da lantarki sun yi asarar dala biliyan 14 a makon da ya gabata, sakamakon bayanin da shugaban kamfanin Elon Musk ya wallafa a shafin Twitter. Elon ya wallafa cewa farashin hannun jari a kamfanin nasu ya tashi sosai, 'yan awanni bayan yin maganar nashi sai ga farashin ya yi ƙasa sosai har ya kai su ga asara. Kamfanin MTN Najeriya sun bayyana cewa riban da suka samu daga masu amfani da layinsu wajen yin kira ya fi wanda suke samu daga masu amfani da layin nasu wajen shiga yanar gizo a watanni 3 na farkon wannan shekara. Sai dai ana ganin zuwa tsakiyar wannan shekaran akwai yiwuwar su samu riba mai yawa daga masu amfani da layinsu wajen shiga yanar gizo, kasantuwar zaman gida da ake yi a yanzu an fi amfani da yanar gizo sosai. Kotu a Lagos za su fara sauraron ƙara tare da yin shari'a ta yanar gizo. Shugaban alkalai na jihar Lagos ya ce sun ɗauki wannan matakin ne don kiyaye ƙa'idoji da hukumar lafiya suka bayar domin kare kai daga cutar corona. Hakan ya sa suka fitar da wannan tsarin da zai ba da dama a yi shari'a kowa na zaune a gida, tunda akwai fasahan da za a iya yin hakan. Ƙarshen labaran kenan daga shafin Tech Hausa.